Manzo Allah sallam tohahi guda gare shi, idan wato mani ya taba wannan tohahin sai dai a kace ya hita da shi sallah. To yanzu kuma kaga ya nuna mana bambancin rayuwarsu da rayuwar mu ta yanzu ko, wanda yanzu wani aka ko ka aka azame ga waya aka ce ga kwamfile nawa gare ka, sai dai a kashe shi, bai san kayan shi kwamfile nawa ba ne saboda tsabar yawansu. Shi dai sai da ya tasawa yana huddawa, kuma kullum gurin shi ya ƙara ɗinkawa. Wanda ma wato wasu mutane babu shakka sai an masu hisabi akan kayansu, babu kwankwanto cewa akwai wanda a lahira za a masu hisabi bisa kan tuhahinsu, saboda ba su ji tsoron Allah ba a ɓangaren tuhahinsu, ba su kiyaye Allah ba, ba su wato yi abin da ya dace ba a ɓangaren tuhahi. To kaga wannan yana nuna masu sahabbai ba haka suka rayu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya da tuhahi da yawa, har ma wani lokacin aka kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tuhahi kai tsaye sai ya je ya sanyo shi. Wata mata ta je ta saka tuwahi da hannunta ta kawo ta ce, ya ma'aikin Allah, wannan ni na saka shi da hannuna don in kawo maka sanya. Manzo Allah ya farin ciki ya karɓa, ya shiga gida ya cire wanda ke jikin shi ya fito. Wani sahabi ya gani ya ce, ka gaskiya wannan tuwahi yayi kyau, ba ni shi. Sai manzo Allah sallallahu ya ce to. Jim kaɗan manzo Allah ana hira kai aga ya tashi ya shiga gida ya hudda ya naɗike ya kawo ya miƙa ma wannan bawan Allah. Shi kuma ya karɓe ya ƙyale. Kowa ya dam, ashe kowa ya ji abin bai daɗi ba, aka kasa magana. Sai da manzo Allah ya tashi sai kowa ya ma mutumin ca kaiwa na billahi allazi baka kyauta ba, wallahi baka kyauta ba, abin da kai bai dace ba. Kai ka san manzon Allah ba a roƙon shi ya ce a'a, kuma ka dubi yadda aka kawo mai wannan tawahin yana tsananin buƙatuwa zuwa gare shi, har ma ya tashi ya shiga gida ya sanyo, amma ka ce ya baka shi, baka kyauta ba. Kowa ya mai tur da Allah dai sai ya ce ku saurara haba. Ya ce wallahi ni ma ba na ce ya bani ba ne don in sa, don ya zama lakafani na ne, saboda manzo Allah sallallahu ya sanya shi ya taba jikin shi, ni ma in samu albarkar jikin shi. Bawan Allah nan ya je naɗe kayan shi, aka ce ko da ya rasu aka mai lakafani da shi. Aga shi ma neman albarka ne yayi, ba wai dan ya amshi tufahin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu da shi da sahabban shi haka suke rayuwa. Mace idan jinin haila ya taba tufahinta, dole dai sai ta wanke wannan kayan sannan ta iya yin sallah da shi, sai da shi, shi kadai ne gare ta. To kuma ai akwai wato kissar wani sahabi da aka ce shi ma ya dora zuwa yana sallah ko, da in ya zo masallaci ana sallame sallah sai a ga da gaugawa ya tashi ya shiga gida. Wata rana aka tsare shi, kai bawan Allah me yake faruwa? Sai ce wallahi kwamfile ɗaya ne gare ni da matan nan tawa, shi kadai ne to hayam. Ya ce to da an zo da lokacin sallah sai in sanyo in yi maza in zo in yi sallah, to da na sallame ina gaugawa in koma saboda in hidda ita ma in bata ta sa ta yi sallah. To shine wannan matai ta ga cewa yayi jinkiri, wata rana ta tambaye shi lahiya, sai ya ce a aikin ji manzon Allah sallallahu ne ya tsaida ne yana tambaya. Ita ce haba bawan Allah, yanzu zaka kai karan Allah wajen bawan Allah? Shi manzon Allah sallallahu bawan Allah ne, shi kuma wannan halin da muke ciki Allah ne ya sanya mu ciki, amma don me zaka kai karan Allah a wajen bawan shi? Kenan ta ji bata ji daɗi ba da aka faɗa wa manzon Allah sallallahu halin da suke ciki. Shi kuma wani yanzu in halin da yake ciki ba wai shi mijin ba, matai sai ta bi gari gaba ɗaya ta gama tona mai asiri da gayin cewa ai wallahi kwana uku ma kawai lallaɓawa ne miki. Wata wake ma fa in ta ci abin haɗi ji take wai kawai an shiga kuncin rayuwa, wallahi wake ne miki ta ci, sai ta faɗi duk inda ta je, saboda wato rashin godiyar Allah da rashin sani, wai wake take ci sai ta ambatawa. Wata kuma tana nan tana kuka, ita shinkafa take ci kullum dai shinkafa shinkafa, ina amfani. To don haka dai wannan hadisin yana nuna mana haka. Sannan kuma hadisin yana karantar da mu cewa sahabbai suna yin hidima, suna yin hidima, matan sahabbai suna hidima ga mazajensu. Saboda can hadisin da muka karanta na kace mani daga tuhaima, wake kacewa? Aisha. In ya bushe ke karkarewa? Aisha. Ka san kowa ce Aisha? Ita ce Siddiqa diyar Siddiq. Aisha yarda Allah tabbata a gare ta. Manzo Allah sallam ya aure ta tana yar shekara 6, ya tare da ita tana yar shekara 9. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaunace ta fiye da kowace mace, kuma manzo Allah bai taba auren wata mace ba tana budurwa sai Aisha kadai. Duk sauran matan shi babu wanda ya aura a matsayin budurwa. Aisha radiyallahu anha tana da matsayi, tana da falala, tana da girma, tana da ɗimbin ilimi, tana cikin masu fatawa a zamanin sahabbai.
Akan wasu sababbin ababe wanda suka bujuro. In wani abu sabo ya bujuro wanda ba a san shi ba a tarihin musulunci, Aisha tana cikin wanda ake zuwa wajen su su yi fatawa. Na haka ba karaman mai ilimi ba ce, akwai fiqihu gare ta. Da yawa daga cikin sahabbai ita marji'insu ne a wajen ilimi, suna komawa wajenta a wajen neman fatawa da wajen wato ababe masu ɗimbin yawa. To amma duk da haka nan ita da kanta take sa hannunta ta yi hidima ga mijinta. Saboda haka yin hidima ga miji ibada ce kuma musulunci ne. Saboda hidima da take yi ga har ranar rasuwar manzon Allah sallallahu sai da Aisha ta mai hidima. Asawaki ta gani ga ɗan uwanta ya shigo, ta ga manzon Allah bai da lahiya ya zura ido, saboda ita ta karanci mijinta abin da yake ƙauna. Saboda ƙaunar da take mai ta gaskiya ce, ba irin ƙaunar bebi ba ce in akwai kuɗi cikin aljihunka, in ba ka da kuɗi kuma harare kawai. A ita Aisha ƙaunar gaskiya ne, saboda haka ta gama karantar mai manzon Allah yake so, mai abba ya so. Bai da lahiya, dan uwanta ya shigo da asawaki, ko da manzon Allah ya kalla, salon kallon yasa ta gano akwai buƙata. Akhuzuhu lak, tace in karbo maka asawakin ne? Kai tsaye sai manzon Allah ya jijjiga kanshi ya nuna eh, sai ta karbo. Da ta karbo bata bashi ba kai tsaye, bakinta ta sa ta ciccizge inda ɗan uwan nata ya ci. Bayan ta ciccizge ta gyaggyara, sai ta je ta sa ruwa ta gyara, ta tsarkake, ta tsaftace, sannan ta miƙa wa manzon Allah sallama ya asawaki da shi. Kuma shine asawaki na ƙarshe a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya. Saboda haka ga hannunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ƙarshen ƙauna da soyayya ko mata bayyana zaqinatai wa haqinati ko kaga a hannunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, a ɗakin ta aka rihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tana yi wa manzon Allah hidima. Wannan 'yar uwar ta wadda muka karanta hadisin ta wannan na ƙarshe, Asama, ita ma Asama sai da ta ɗora yin aiki har sai da hannuwanta suka yi kanta, aka ta ɗora ma mijinta aiki. Mijinta shine wato Zubairu ko ibn al-Awwam, aka ta ɗora ma aiki, kuma ita ke zuwa ta ɗauko ƙodagai ta azo bisa kai, tahiya mai nisa ta kawo, ta ɗauko wato abincin da dokin Zubairu zai ci, ita take zuwa ta ɗebo shi daji mai nisa ta kawo. Saboda haka yi wa miji hidima yanzu ne ake zuga mata ana nuna masa cewa wai a'a ke kamar dai sakara kamar jaka, ki bari kawai a kawo ɗan aiki da sauransu. Don haka nan.